Shekaran jiya a karatun da na yi wa mata ranar Alhamis, na tambaye su, na ce musu, tsakaninku da Allah, yanzu maza na kuka da mata, mata na kuka da maza. Tunda duk da aka taru fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamunahu. Sai na ce musu, shin maza ne laifinsu ne ko mata ne laifinsu, ko akwai inda mata suke da laifi, maza suna da laifi? Sai suka faɗa da kansu, suka ce akwai inda matan suna da laifi, mazan suna da laifi. Sai na ce to mu haɗa, tsakaninku da Allah, da mazan da matan, suwa suka fi rashin kirki? Ka je ka saurari karatunmu na ranar Alhamis da nake wa mata. Su matan da kansu suka faɗa, suka ce wallahi malam, mun fi rashin kirki. Sun fuwa ai da kansu. So in baka san mace ba, ita za ta yi zalunci kuma ta zo ta fashe da kuka ta ce an zalunce ta. Kun fahimci wannan issue ɗin? Ta yi me? Ta yi zalunci. Na ga wata magana da wani mutum yake faɗa cewa, wato mace, maganar da yake faɗa cewa almar'atu idza aradatil khiyana, idan mace ta yi nufin ta ha'inci, ya ce lam yamna'aha alfu jidarin, in ka sa mata bango 1000 don su yi mata katanga, wala ba za su hana ta ha'inci ba, sai ta yi. Almar'atu idza aradat al-khiyana lam yamna'aha alfu jidarin, katanga 1000 wallahi ba zai hana ta. Yace amma wa in aradatil wafa'a, in kuma ta yi nufin cika alkawari, sai ce lan yugriha jaishan minar rijali, ko rindina ta sojoji wala ba za su ruɗe ta ba. Haka mace take. To sai na tambaye su, na ce ya karatun yake? Su da kansu suka faɗa, suka ce to shi yasa sai na ce musu, daga cikin kusakuran da kuka yi, na ce ku kun zauna a wannan zamanin kuna jiran wasu maza sun kula da ku. Na ce shi fa namiji bai kula da mace ba, kula ake yi da shi. Ban sani ba ko kun gane karatun nan. Anya kuwa? To su ma na musu karatun dalla-dalla. Na ce namiji kula ake yi da shi, ba kula yake yi da mace ba. Sai na ce musu a nan gurin a cikinku duk wacce take da ɗa namiji, na ce don Allah ta tsaya ta gani da kyau, uban shi ne ya kula da ɗan ko ita ta kula da shi? Sanda ka taso da kowa da baban shi ya auro mamar shi da aka haife shi, waye ya kula da wani? Babanka ne ya kula da kai ko mamaka ce ta kula da kai? Ina babanka yake da lokacin da zai tsaya kula da kai? Eh, ba lokaci. Eh, to ku fahimci wani abu, kulawar da uwa take yi ma ɗanta yana da lokaci. Akwai inda in aka zo ita ta gama nata aikin, waye zai ɗora daga nan? Mace. Shi yasa ai kamar yadda akwai rufin asirin da uwa kaɗai ke ma ɗanta, akwai rufin asirin da mata kaɗai ke wa mijinta. Tunda yanzu a shekaruna da shekarun duk wanda ke nan gurin, mahaifiyarsa ta ga tsiraicinsa, kaga sai a babi na lalura ko? Amma matarsa fa, kuna ganewa? To wannan aikin na kula da namiji da mace ya kamata ta ɗora daga inda mamashi ya kamata ta yi me, to sai matan sai suka kasa, sai suka ƙi. Duk matar da ta kula da mijinta irin kulawar da uwa ta yi dawa ɗanta, to shi kuma mijin zai tausaya mata irin tausayin da yake ma mahaifiyarsa. Kun fahimci abin? Kun gane karatun?